Maka Dakta Kare ba ko kuma mai digirin ƙarya, ni ba zan faɗi wannan ba, amma korarre ne kai, rashin zuciya ne yasa ka dawo. Ba yadda na kore ni a majalisi wallahi in dawo. Kuma sun faɗi dalilin da yasa suka kore ka. In an ma gyara baka gyara, kana da girman kai, kana da isa. Za ka faɗi magana da kuskure akan wani, a fito a gaya maka ba abin nan ba haka yake ba, ba za ka iya fitowa ka gyara ba. Wanda ni na yi tambaya na ce in yau Malam Murtala ya fito da receipt wanda Matawalle isiyo makamai ya yawa wa mutanen nan, ko Malam Murtala ya fito da bayani karara a rubuce, ko kuma audio da Matawalle ya kira bandit ɗin ya ce a je a tada gari kaza ko a kama mai wani a kashe ko kaza, na yadda wallahi tallahi dan ta'adda ne. Amma har yau wallahi Malam Murtala bai da wannan hujjar. In kuma yana da ita wallahi ya fito da ita, wallahi daga yau na yadda. Wani korarre wanda korarren majalisin Dutsen Tanshi wanda bai da zuciya, bayan an kore shi kuma ya kuma dawowa, kuma sun kore shi akan irin waɗannan maganganun da yake yi na rashin ladabi, na cin mutuncin malamai da cin mutuncin manya da kuma cin mutuncin waɗanda suke shugabanni. Sun kore shi akan wannan da wasu sauran wasu laifuffuka da suka kore shi akai, wanda kafin ya bar gurin sai da ta kai a majalisi guda a masallaci guda, amma suna samun saɓani. Man Sagir ya mai raddi, Malam Aliyu ya mai raddi, wane ne ya mai raddi, shi ma ya mayar, kuma a guri guda. Sai da ta kai ga haka kafin ya bar gurin. To kai korarren Dutsen Tanshi, tun da kake maganganunka na cin mutunci ban taɓa sa maka baki ba. Ka ci mutuncin Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, kowa ya san irin maganganun da kake faɗa a kansa. Ka ci mutuncin a irin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo Profesa, kowa ya sani a ƙasar nan. Ka ce bai taɓa faɗan magana ba kuma a zo a samu ya faɗa. Ka ce bai yi ta'aziyar dakta ba kuma a samu ya yi. Ka ce bai yi faɗi yabo akan Albani ba kuma a samu gashi nan ya ga dai abubuwa nan da yawa. Da shugabannin ƙungiyar Izala ɓangaren su Balalo ba wanda baka ce mutunci ba. Kwanan nan ma ka yi akan Sheikh Sani Yahaya Jingir. To wannan ba abu ne kai da yake sabo ba, ka riga ka saba. Dan kai magana a kaina ko ka faɗi wasu maganganu a kaina ba abin damuwa ba ne. Amma bari in gaya maka wasu maganganu ka ƙara kiyayewa, domin wannan gurin da aka dawo da kai in baka kiyaye ba za su ƙara korar ka wallahi. Don abubuwan da kake babu tarbiyya, babu ladabi a cikinsu, kuma babu ilimi a cikinsu. Ka zo ka shiga magana nan ta Malam Murtala Asada, waɗanda naka faɗa da kuma maganganun da muka yi ni da ɗan uwana ko abokina. To abin da nake so ka sani, shi Malam Murtala ya san ni kuma na san shi, kuma ya san waye ni kuma na san waye shi. Shi akwai abubuwan da na tambaya, billahi allazi la ilaha illa ko za a sa mai bakin bindiga ba zai iya bada amsa su ba. Amma idan ka shirya amsa su ko kare shi, to akwai abubuwan da na faɗa guda 10, tambayoyi da ne guda 10, don Allah ka zo mu tattauna ka amsa ko tambaya 5 daga ciki. Ba wai ka zo kai zagi ko suka ba. In ka shirya na bai tambayoyi guda 10, don Allah ka zo ka bada amsa a kansu. Ka gane daga ranar duniya ta ƙara ta gane eh lallai ashe daktar nan taka ashe ba ta gaskiya ba ce. Malam Murtala ba muna rigima da shi bane akan aƙida, akan tauhidi. Wata rigima ce ya shiga ta duniya ta 'yan siyasa, wanda shi ma ba karantarwarsa ya ajiye ya kama wani abu daban. Kuma ba yana rigima da Matawalla bane akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko yana rigima da shi akan walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasul an ibudullaha, ba yana rigima da shi bane akan aqida ko tauhidi. In rigima yake da shi akan aqida ko tauhidi, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin kowa ya fito ya ba Malam Murtala kariya, mu za mu fito mu bashi kariya. Amma ba rigima ce ta aqida ba, ba rigima ce ta tauhidi ba. Ba za mu goyi bayan Malam Murtala akan abin da muke da yaƙini bai da hujja ba. Allah bai dora mana. Idan kuma ka tabbatar da hujjojin da yake faɗa, kai ma ka fito ka faɗi irin abin da ya faɗa, ka ce mata wallan ɗan ta'adda ne, kuma ka faɗi hujjojinsa, so ko kuma ka zo mu tattauna. Shikenan, ka fito ka faɗi abin da ya faɗa. Daga cikin ya kalli wasu daga cikin 'yan siyasa ya zarge su, yana ƙoƙarin zubar musu da mutunci. Muka ce abin nan da yake zargi ƙarya ne kuma bai da hujja, kuma hujjar shi ba hujja ba ce. In kai kuma yana da hujja ko ba zai iya fito ya kare ba, don Allah ya baka hujjojin ka fito mu tattauna ka kare su. Ni na ce waɗannan hujjojin ba hujja bane na zargin, sai dai ya kawo wasu. Ba fitowa za ka yi Malam Jamilu kana a suka kana habaici ba.
Bari in aje maka wani point guda ɗaya, in maka wani ilzami guda ɗaya na wuce. Idan ka sake fitowa ka ƙara magana akan abubuwan nan, dan ina fahimtar baka san su ba, ba kuma kada ilimin me muke tattaunawa, ka kiyaye. Daga cikin waɗanda Malam Murtala yake ɓaci, yake zargi da ta'addanci, ya kamata ka sani akwai wanda amini ne kuma mutumin kirki ne, kuma kyakkyawar alaƙa yake da ita tsakanin shi da Dr. Idris Abdulaziz, shine Sanata Shehu Buba, wanda yana daga cikin wanda Malam Murtala ko kwanan nan cikin abubuwan da muke cewa ima saboda canzawa sanata kwamiti da aka yi a majalisa ya sa muka fito muke wannan, saboda abin da sanata yake yi ko yake yi mana, wanda kowa ya san Sanata Shehu Buba a Dutsen Tanshi. Wallahi mutum ya yi ƙarya ya zagi su, ya zagi Sanata Shehu Buba, ya yi ƙarya ya ce Sanata Shehu Buba ba mutumin kirki ba ne, billahi allazi la ilaha illa huwa. To yana daga ciki, Malam Murtala yana daga cikin waɗanda yake suka, yake cin mutuncinsu. In ka isa ka fito ka ce wannan abin shi ma gaskiya ne. Wanda da ya zargi Sanata Shehu Buba yana wannan ciyaman na kwamiti, yau da a sauke shi mai ya canza a ƙasar? Sanata Shehu Buba a ranar da suka zo ta'aziyya da shi da NSA, wanda Malam Murtala ya dage sai ya zubar musu da mutunci, a ran da suka zo ta'aziyar Dr. Idris Abdulaziz, ɗaya daga cikin ɗalibai dattijai a majalisar ya miƙe ya ce to bayan rasuwar malam, kafin a binne shi, Disina da Malam Guruntum suka yi alkawarin biyan dukkan bashin da ake bin malam, don malam ya rubuta dukkan bashin da ake bin sa kamar yadda addini ya tanada. Amma Sanata Shehu Buba ya kira waya ya ce ba za su biya ba, ya ce a gaya mai ko nawa ne, duk abin da ake bin malam na bashi zai biya, kuma shi ya biya bashin gaba ɗaya da ake bin Dr. Idris. In wannan
Ya rasu, ranar da malam ya rasu, kun san yana daga cikin abin da ake buƙata duk bashi kafin abin na mutum a biya bashi. To malam ya rubuta duk wanda suke bin sa bashi. Da farko nan take da Dr. Disina da shi da Malam Ahmed Guruntum, Tijjani Guruntum, suka ce za su biya. Amma sai bayani ya zo mana daga wajen Malam Dr. Disina cewa Sanatar Shehu Buba ya mayar musu, ya biya kuɗi. Saboda haka muna musu godiya. Allah.
Wanda nake faɗa ba siyasa bane ba yi. Asali ya faɗa cewa kada a faɗa wa kowa cewa yayi dan Allah ne, amma abin da ya saka saboda mu ba mu yadda a dingira mana aikin da ba mu yi ba, laifi ne a musulunci. Wanda ya yi abu shi za a dangana masa. Da ni da Malam Guruntum mu ne muka yi yunkurin biya, muna ƙoƙarin biya, sai Sanata Shehu Buba ya tura akawun ɗina kuɗin aka biya. Saboda haka shi yasa mutane suka tsammanin cewa mu ka biya. Allah ya saka wa.
Kadai ne abin da dakta ya mana, billahi allazi la sanata ya mana, billahi allazi la ilaha illa wani bai isa ba izo izubar da mutuncin irin waɗannan masu mutuncin a cikin yan siyasa. Wallahi mu zura ido mu ƙyale shi. To yana daga cikin wanda Malam Murtala yake ciwo mutunci kuma yake zargi da ta'addanci, wanda mu mun san amfaninsa a cikin al'ummar mu kuma ba mu da tamkarsa. Wanda na rantse da Allah ban san wani aikin alkhairi da Malam Murtala Asa da ya fi Sanata Shehu Buba, ban san shi ba, wallahi ban san shi ba. Wallahi in dan shiryarwar da wannan karantarwar da yake, wallahi adadin mutanen da sanata yake shiryarwa, wallahi Malam Murtala bai shirya da su ba. Adadin al'ummar da yake ɗaukar responsibility nasu da taimakon su, wallahi Malam Murtala bai ɗaukar adadin wannan al'ummar. Da haka Malam Jamilu, ka kiyaye kanka. Kana zargin mu yan kwaram ne ko an ba mu wani abu, abu ne da zaka maimaita gaban Allah. Kuma in har wani abu aka ba mu, to wallahi shi ma wani abu aka ba shi. In har muna karewa ne don interest na siyasa, shi ma wallahi yana da interest, akwai waɗanda yake ma wannan aikin. In kuma ka shirya amsa tambayoyin da ne, don Allah Malam Jamilu ka fito ka amsa, ka fito mu tattauna. Yawwa, wannan shine sako na zuwa ga Malam Jamil, korarren Dutsen Tanshi. Ni ba zan ce maka da kare ba ko kuma mai digirin karya, ni ba zan faɗi wannan ba, amma korarre ne kai, rashin zuciya ne yasa ka dawo. Ba yadda za a kore ni a majalisi wallahi in dawo. Kuma sun faɗi dalilin da yasa suka kore ka. In an ma gyara ba ka gyara, kana da girman kai, kana da isa. Za ka faɗi magana da kuskure akan wani, a fito a gaya maka ba abin nan ba haka yake ba, ba za ka iya fitowa ka gyara ba. Wanda ni na yi tambaya Na ce in yau Malam Murtala ya fito da receipt wanda Matawalle isiyo makamai ya raba wa mutanen nan, ko Malam Murtala ya fito da bayani karara a rubuce, ko kuma audio da Matawalle ya kira bandit ɗin ya ce a je a tada gari kaza ko a kama mai wani a kashe ko kaza, na yadda wallahi tallahi dan ta'adda ne. Amma har yau wallahi Malam Murtala bai da wannan hujjar. In kuma yana da ita, wallahi ya fito da ita. Wallahi daga yau na yadda. In bai da ita, ka gaya mai. In yana da ita, ya fito da wannan hujjar a bani, zan yadda. Don Allah, korarren Dutsen Tanshi, ka tambayi Malam Murtala ya baka takarda da take nuna Matawallen karar gashi dan ta'adda ne, ga inda ya siyo makaman iraba musu, ga inda ya ba su umarni su je su ci gaba da kama mutane, su ci gaba da kashewa. Shi suke wannan aikin, shi ke ɗaukar nauyin ta'addacin Katsina da na Zamfara da na Sokoto da na arewacin Najeriya, shi ke ɗauka. Ga dalili ƙarara. Don Allah, in yana da shi, i tura maka, ka tura min. Wallahi tallahi na yadda.